أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم، وهو حسبي ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi mai albarka na Bege TV, maza da mata, masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kusa da na nesa, duka ina mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To jama'a, ina gaida ku, kuma insha Allah ta'ala kamar yadda aka saba, in aka samu tsari'i mukan bijira domin jawabi gamsasshe ga al'umma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau ma kamar kullum mun haɗu da wani bidiyo na ɗaya daga cikin halifofi daga cikin ɗariƙun sufaye, wanda yake ba da wata ƙissa, yake hikaya, wanda a ganinsa shi cewa faɗan girman annabi yake yi, bil asafi shadid, a daidai lokacin da ya kasa gane yana rusa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma yana jingina manzon Allah ɗabi'a mummuna. To kamar yadda aka sani, wannan makaranta tamu ta Mujammau Ashabil Kafi war Raqib makaranta ce wacce a kullum take sa ido wajen bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya daga sama har ƙasa. Ina nufin ko daga cikin riwayoyi ne ko a ƙasa ne wani ya siɓil da baka domin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko jingina kalma ko ɗabi'a da bata dace da ƙadarin manzon Allah ba, to wajibinmu ne mu sauke wannan nauyi da Ubangiji ta'ala ɗora mana a matsayinmu na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke roƙon Allah mu gaskata cikin wannan soyayya. Allah ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. To kada mu yi doguwar shimfiɗa, karatun za mu raba shi ina ga aƙalla gaba uku, ko da an sami yanyana ko an sami rassa, abin da za mu tattauna bai fice gaba uku ba. Na farko shine ardin jawabin shi wannan malami. Abu na biyu, bijirar da hadisan da suke da ɗauke da wannan gubar da wannan annobar da suke ɗauke da irin wannan cutar wacce ta yi daidai da wacce kawo, sai mu haɗe su baki ɗaya, sai mu yi fatali da su, mu jefar da su, mu yashar da su, mai ɗauka ya ɗauka, amma mu ba da mu ba. Kuma duk mai hankali masoyin manzon Allah zai tabbatar ba da shi za a jingina manzon Allah wannan ɗabi'a, tare da cewa ta zo da riwaya da isnadi a riwayance. Sannan gaba ta uku ita ce bijirar da wannan hadisai akan ma'aunin Allah da kuma ma'aunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kullun karatun namu dole ya tafi akan magwaji da ma'auni na manzon Allah da ya bayar a riwayance, wanda malaman hadisi suka rawaita, suka yi masa kuma babi mai gwanin sha'awa kamar da za mu zo mu yi bayani. Sannan kuma da yawa daga ciki, ko in ce jullun malaman hadisi, suka gudu suka bar wannan riwaya da suka rawaito, wacce ita ce tatacce, kubutacce, nagartaccen ma'auni na rege dukkanin wata ɗabi'a da za a jingina manzon Allah da ita a isnadance ko a riwayance Ko wata magana da za a raba ta a janabin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To jama'a, gabanin mu je ko ina, abu na farko shine za a saka kowa ya kalle shi, ya ji shi, kuma a buɗe kunne a ji abin da zai faɗa, wanda a cikin abin nan da zai faɗa shi kansa a Hausance, tare da bai jawo baƙin ba, bai ja isnadin hadisan ba ko riwayar. Da ya ja isnadin ta, to da akwai cin birki da zamu yi a wajen. Da ya ja baƙin, to da akwai cin birki. To amma bai ja baƙin ba a iya wanda muka samu, sannan kuma ba mu ji isnadin ba a iya wanda muka samu. Don haka za a sa shi a ji shi a iya wanda zai faɗa a Hausancen, za a ji yana tufka da warwara, wanda insha Allahu bayani zai biyo bayanta bayan jama'a sun ji. Me yasa za a sa shi a ji? Saboda a tsayar da adalci, a ji shi, a gan shi, tunda har da akwai inda za a yi a ji a gani ɗin, to kada a ci ƙirƙirawa mutum akai. Kuma sai mu yi masa gyara, mu fahimtar da shi da mabiyansa da dukkanin mutane baki ɗaya, liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid, cewa ya kula cewa irin waɗannan riwayoyin suna ɗauke da guba wacce suke cutar da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda da ɗai ba za mu zuba ido ba a ci gaba. Duk inda mutuƙar muna raye cikin ƙoshin lafiya, za mu iya motsawa duk wani abu da muka ga an raɓa manzon Allah wanda bai dace da ɗabi'an manzon Allah ba. To lokaci yayi da za mu ajiye ƙanƙantar mu, mu ajiye, mu daina kallon ƙarantar ilimin mu, ko mun ƙarancin ilimin mu, ko mun ƙarancin shekara ko shekaru, dole ne mu bijira domin ba da kariya a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman saboda zamani ne da ake ta yayin riwaya, ana ta yayin hadisi, wasu sun ce su sun je jami'o'i sun dawo ba abin da suka san. To cikin wannan riwayoyin, inna wara al'akamati ma wara'aha, akwai al'amura waɗanda suke dafi ne, guba ne da suke cutar da annabi, suke cutar da wannan addini, wanda dole a dinga wa mutane bayani su dinga gane irin wannan cushe-cushen da aka yi su a cikin addinin musulunci baki ɗaya. To da farko gashi nan jama'a, sai ku saurare shi da bakin sa ya faɗa muku.
Kansa a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ji ko? Mahaifinta ne ya zo ya samu shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya Rasulullahi, ina so kai mu alfarma guda ɗaya. Ya ce, menene kake so? Ya ce, abin da nake so ya Rasulullahi, so nake na tsotsi fatar jikinka mubasharatan, ba tare da riga ba tsakani, so nake fata ta ta taɓa fatar jikinka. Sai ce masa, to zo. Sai shugaba ya janye mayafinsa, sai ya sa kansa a ƙirjin shugaba sallama, ya dinga tsotsa, yana tsotsa, ina goga kansa a jiki. Abin da ya roƙa manzo Allah ya masa.
To jama'a masu saurare, kun ji kissar a bakinsa. Na farko za a ji yana tufkawa yana warwarewa. Shi wannan da ya zo yana neman izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana so ya goga fatarsa a jikin manzon Allah mubasharatan, kai tsaye, ba tare da tufa da za ta sha makanci jikin manzon Allah ba. A'a, so ke fatarsa kai tsaye ya goga ta a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kun ji na farko ya ce ya tsotsa, na biyu kuma ya ce a'a, ta taɓa. Tsotsa da ta taɓa, wanda dukkaninsu kowanne kalma ce mai zaman kanta, taɓawa da tsotsa. Tsotsa alƙubla, shafa almasu. Kaga shi kansa lazala muzabzaban baina hazainin naqidain, a shafawa ne, a tsotsa ne. Kuma a ƙarshe ya ce ya dinga tsotsar ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dinga goga kansa A ƙirjin manzon Allah, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaye tufarsa, wai abin da ya roƙa annabi ya masa. Ya ce ina so imin kaza kawai shikenan. To jama'a masoya manzon Allah, ku dawo da tunaninku jama'a, a daina ruɗarku da wasu al'amura da sunan cewa wai kasa'isu ne na manzon Allah ko kuma albarka ne. A kula, ba kowanne abu ba ne za a raba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan kususiyya, musamman abu ya keta Qur'ani, ya keta mutunci na ɗan adam taka, kuma wai a ci sunan wannan abun kususiyya ce ta manzon Allah ko kasiya ce tashi, ko kuma abu ya keta ɗabi'a, ya keta mutunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan wannan karama ce ko wai neman albarka ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka mu kula da irin waɗannan al'amura sosai da gaske. To cikin wannan hadisi da ya ja, ko in ce cikin wannan kissa ko wannan tatsuniya ta cewa wai wani mutumi ya zo ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina so in tsotsi jikinka ko in tsotsi fatarka, ina so in tsotsi fatarka. Ya ƙara cewa so yake fatarsa ta taɓa. Kaga a nan akwai magana, idan fa so yake fatarsa ta taɓa ta manzon Allah, to fa ba buƙatar sai an yaye jiki. Annabi zai iya bashi hannu, in ya bashi hannu suka yi musafaha da manzon Allah, to fa ya taɓa fatar manzon Allah mubasharatan. Kamar yanda bayani zai zo, su sahabban in suna so su nemi albarka da taɓa jikin manzon Allah ko da fatarsa ta taɓa ta manzon Allah, suna faɗan yanda suke yi, ba wannan ƙazamiyar hanya mummuna ba. Wanda yake tabbatar mana cewa lallai wannan ƙirƙira ne, wannan tushe ne a cikin musulunci. Sannan abu na gaba jama'a, kamar yadda na alƙawarta kai tsaye saboda duba da yanayin lokaci ba na son kuma bidiyon ya dinga tsawo, ba za mu tafi kai tsaye cikin aradin waɗannan a riwayoyin ko bijirar da su, sannan mu kawo ire-irensu, sannan kuma mu ɗauko maregi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu sashi a gaba wajen rege dukkanin wani abu da za a jingina zuwa gare shi da matsayin aikinsa ne ko ɗabi'arsa ne. Riwaya ta farko shine ire-iren waɗannan munanan ɗabi'u da suke jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bara mu haɗe duka har mu zo kan tashi. Ta farko shine wacce za mu duba ta a cikin Sunanu na Ibn Majah, riwaya ta 2732, riwayar da suka ce ta Urwa ɗan Zubairu daga Aisha qalat tace qadima Zaid ibn Harithah al-Madinata wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti fa atahu faqara al-baba faqama ilayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam uryanan yajurru thawbahu wallahi ma ra'aytuhu uryanan qablahu wala ba'dahu fa'tanaqahu wa qabbalahu. Ibn Majah yake cewa afwan zam a Tirmizi, afwan a Tirmizi za a duba ta a Sunan Tirmizi 2732. Tirmizi yake cewa haza hadithun hasanun garibun la na'rifuhu min hadisi Zuhri illa min hadha alwajhi. Mai hadisi yake cewa qadima Zaid ibn Harisa al-Madina, Zaid dan Harisa ya dawo Madina, ma'ana bayan aike da manzon Allah ya masa sai da Madina. Wa Rasulullahi fi baiti, annabi yana gidana, fa atahu yazo masa, faqara albaba ya kwankwasa ƙofa, faqama ilaihi Rasulullahi, sai manzon Allah ya miƙe ya tafi zuwa gare shi uryanan zigidar, wal iyazu billah. Wai annabi ya tafi zigidir, ya tashi ya tafi zigidir tsirara, ya jurru thawbahu yana jam tufarsa, ko ɗaurawa ba zai ba, tsirara wal iyazu billah. Manzon Allah, malamai kuma suka rawaici wannan kuma suke ƙoƙarin inganta riwaya su tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita. Ina so in jawo hankalin mutane ne a gane irin waɗannan matsalolin, ba kaɗai wacce ja ba wacce za mu zo kanta, ga ire-iren waɗannan da suke da makamanciya da irin wannan mu'amalar, yanda ake nuna mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa a wajen mu'anaka, wajen runguma, wajen sumba, wajen sha'afa.
Ƙazamiyar mu'amala wacce ga nagartacciya da aka rawaita a gefe, ko mun kashin isnadinta, wacce ita ce ya kamata a sa ta a gaba wajen inganta, dan ita tafi daidai da mutunta manzon Allah, kuma ita tafi daidai da wa innaka la'ala khuluqin azim, ita tafi kusa. Amma sai a ɗauko ƙazamai a dinga raba manzon Allah. To yanzu irin wannan shi isa in ke yin wancan darasi na kuskure ne ko gangancin marauta. Wannan yanzu kuskure ne ta sa suka kawo ko kuma ganganci ne? A yanda wasu kuma suke faɗa, ai amana ce ta ilimi. Yanzu saboda amana ka tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu akwai wanda za a raba wannan zuwa gare shi ba a ce an ci mutuncinsa ba. Zan ce yanzu Tirmizi wata rana almajirinsa ya zo sai ya tashi a guje saboda murna da farin ciki, tsirara ya je ya rungume shi kuma ya dinga tsotsarsa. Gashi nan fa'tanaqahu wa qabbalahu, ya rungume shi ya dinga tsotsarsa. Ku sani fa ana magana ne akan annabin duk duniya wanda Allah ta'ala ya turo shi domin ya zamto jakada, ya zamto kwafi na dukkanin wani aiki da mutum zai yi madama yana musulunci. Manzon Allah shine kuduwa, shine abin koyi, shine jagaba, shine jagora. Inda ya ɗauke sawunsa a nan ake so a saka. Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Allah bai san wani da za a yi koyi da shi ba sai Annabi Muhammadu. Duk wani wanda za a yi koyi da shi, za a koyi ɗabi'arsa, to zai zamto a bayan manzon Allah ne, ma'ana ya bi annabi ne. Don haka ba wani wanda yake da biyayya ko da'a ko kwaikwayo tashi a kangin kansa sai a ta cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana in ya bi annabi a bi shi, in ya kwaikwayi annabi shi ma a kwaikwaice shi. Wannan shine. Don haka wannan riwaya a gurguje mu dube ta. Faqama ilaihi, annabi ya miƙe ya tafi zuwa gare shi, ya buɗe mishi ƙofa uryanan, tsirara zigidir, ya jurru thawbahu. Me kalma uryan? Uryan wani tawili zaka mata malam? Me wannan hikima zaka mata da mayatar da zaka sa mata ka sarrafar da ita daga wannan abin da take nunawa zuwa gare shi kai tsaye? Zahirinta shine tsirara, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya rungume shi kuma yake tsotsarsa. Wannan riwaya Allah wadai da ita, ba ma tare da wannan riwaya duniya wala lahira. Mu ba mu yadda ba manzon Allah zai tashi tsirara yana jan riga domin murna da zuwar wani. A wannan ba mu yadda da wannan ba. Wannan ba ɗabi'ar manzon Allah ba ne, wannan ba nagartan manzon Allah ba ne. Musamman annabi yana yin abu domin a kwaikwaya ne. Sannan riwaya ta biyu mai makamanciyar irin wannan da wannan malami ya kawo, ita ce riwayar da ta zo ta a cikin Tarihu Dimashq, juz'i na 43, shafi na 211. Wacce riwaya ce wannan? Ita ce riwayar Anas ɗan Maliku daga Hammadu ɗan Salama daga Thabitu Albunani daga Anas ɗan Maliku ƙale ce da kala alayya Nabi sallallahu alaihi wasallam fi yawmil jumu'a wa ana afidu alayya shay'an min al-ma'i. Manzon Allah da kala alayya ya shigo waje na fi yawmil jumu'a, a wani yini na ranar juma'a, wa ana afidu alayya shay'an min al-ma'i, ina kwaranya wa kaina ruwa, ma'ana ina wanka. Faƙala li, sai annabi ya ce mun, wai yana wankan kuma za su fara fira da annabi. Ya Anasu, irin ta Abdullahi bin Umar ya hau kan soro ya ga annabi alala binatin akan tubalai yana tsuguno, kuma suka shiga fira da manzon Allah. Har wai annabi yake ce masa la'allaka minal ladina yasulluna ala aurakihim, wataƙila kana cikin waɗanda suke yin sallah cikin tubirniyarsu, akan tubirniyarsu, afwan, akan mazaunansu. Wai ya leƙo annabi yana kan tubalai, maimakon misali a ce kau da idonsa yayi, a'a a ce sauka yayi, a'a sai ake bada labari ai kawai kallon annabin ma yayi, aka shiga fira. To ita ma wannan irin ta ce, annabi ya shigo yana wanka kuma sai suka fara magana da manzon Allah. Amma in ji wa shi Anas yake faɗa, shi yake faɗan wannan magana. Faqala li ya Anas, sai annabi ya ce min ya Anas, gusuluka lil jum'a am lil janaba, wannan wankan da kake na juma'a ne ko na janaba ne? Fa qultu ya rasulullahi, sai nace ya ma'aikin Allah, bal lil janaba, wannan wanka a yau da nake yi ba na juma'a ba ne, na janaba ne. Fa qala annabi, sai annabi ya ce masa ya Anas, alayka bil habiki wal faniki wal bagidaini wal mathnaini wal maisaini wa usulul barajim wa usulul sha'ri wasna ashara naqaban minha sab'atu fi wajhika wa ra'sika wasnataini minha fi suflaika wa salasu Fi sadrika wa surratika, fa wallazi ba'athani bil haqqi nabiyyan law iktasalta bi arba'ati anhari dunya sayhana wa jayhana wan nail wal furat thumma lam tanqim la laqita la yawm al qiyama wa anta junub. Sai annabi ya ce masa to ka kula da habik, ka kula da faniku, ka kula da dagidaini, ka kula da masnaini da maisaini, ka kula da wa'annan guraben. Jama'a, wa'anne ne wannan guraben? Me suka ce ake nufi da alhabik? Alhabiku suka ce shine duk inda gashi yake, kula da duk inda gashi yake. Kuma kowa ya san guraben da gashi yake, wurabe ne na tsaraici. Menene alfanik? Koma su gaya maka a cikin ma'ajimu da ƙawamis na musulunci, za su gaya maka fanik shine matse matsi, matse matsin cinyoyi, kula da nan. Dagi ɗai da masnaini kusan suna haɗe su. Menene su? Sukan ce shine marina, ƙasan faratina. Kula da waɗannan wuraren, wa'an matse matsinka. Wannan fa wai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gani. To abin mamaki shine sai bai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa waɗannan wuraben 12 ne, 7 a fuskarka da kanka, 3 a ƙarƙashinka, 2 a ƙarƙashinka, 3 kuma a ƙirjinka zuwa a cibiyarka. In ka haɗa wurare 12 ne waɗannan, ko da za ka yi wanka a cikin tekunan duniya guda 4, shine Saihana da Jaihana, wanda Saihana da Jaihana ɗin nan in ka neme su ba wanda ya isa tabbatar ma a ina Saihana take, a ina Jaihana take. Wai da Nilu da Furat, ko da za ka yi wanka a cikin waɗannan sannan ka fito baka goge waɗannan, baka wanke waɗancan gurabe 12 ba, to wallahi ko ranar kiyama ka ji wa Allah za ka tashi ne a matsayin mai janaba, baka yi wanka ba. Kala Anas, sai Anas ce fa qultu ya Rasulullah, in ce ya ma'aikin Allah, to menene habiku da faniku da dagi ɗaini da masnaini da masisu da usulul barajim? Ya tambayi manzon Allah ɗan nan gurabe, ma'ana bai gane ba. Fa auma ilayya Rasulullah, sai annabi ya mun ishara sallallahu biyadihi an alhiqni, annabi ya ce mun zo, zo ka same ni. Falahiqtuhu, sai na zo, fa akaza biyadi fa ajlasani baini dai, annabi ya kama hannuna ya zaunar da ni a gabansa. Wa qala, le ce da ni ya Anasu, annabi yana nuna masa wuraren a gabansa. Koma menene habiku faniku masnaini? Wai annabi yana nuna masa to nan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza. Ya halallahu ya lil ajab. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da almajirinsa a ce sun yi haka, in ta tabbata ma sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk ishara in ke yi mai sauraro ka gane irin waɗannan munana. Duk wanda ya ce maka babu kunshe babu cushe a cikin riwayoyi, duk riwayoyi sai an karɓe su, wallahi ya cuce ka, ya yaudare. Kuma babu wani littafi da ya kuɓuta gabarin waɗannan bara gurbar riwayoyin da ya wajaba a tsaftace musulunci a cire su daga shi, tun daga sama har ƙasa, tun daga Bukhari, tun da an ce ne a sauwa kitabin ba da kitabillah har zuwa ƙasa, babu wani littafi wanda baya ɗauke da wannan annobar, wanda baya ɗauke da wannan dafin, wanda baya ɗauke da wannan gubar da a yau take cutar da musulunci. Wasu suke faɗa wa manzon Allah, suke ganin cewa burgewa ne wannan, ai ɗabi'ar manzon Allah, bayan ɗabi'a ce da ko su aka gayawa za su ga cewa tare da ƙazantarsu, tare da kashinsu, tare da cewa su ba komai ba ne, za su ga cewa an ci zarafinsu, za su ga cewa ba mutuncinsu ba ne, za su ga cewa sun girmi yin haka. Kuma sai sayyidina Rasulullahi da ya zo dan ya zamto fitila, ya zamto jagora na duk duniya, mutane da aljanu baki ɗaya. Wannan kenan a gurguje. In kuma haskawa riwaya ta uku mai makamanci irin wannan mummunan mu'amalar da ake sifantawa manzon Allah. A koma cikin Mu'jamul Kabir na Dabarani, hadisi na 2658, wanda ya kawo shi riwaya aka ce ta Abdullahi dan Abbasu radiyallahu anhuma. Amma wanda yake so ya san haƙiƙan wanda ya rawaito wannan riwayar, wanda aka ji riwayar nan a hannunsa, Abdullahi dan Abbasu, ɗora ta aka yi a harshensa. Amma ainihin wanda yake so ya ji a bakin wata fita, to ya koma Tariku Dimash juz'i na 13 shafi na 222, Tariku Dimashq na Ibn Asakira. A koma can za a ga ainihin wanda magana ta fito. Lafazin da aka ka a cikin Dabarani shine ya ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam farraja ma baina fakhizayil Husaini wa qabbala zabibatahu. Naga annabi ya buɗe Tsakanin cinyoyin Imamul Husaini, wa qabbala zabibata, annabi ya tsotsi al'aurarsa. To ga a koma wancan inda na faɗa cikin tarihu Dimashq a wancan safar, za a gani an Anas an al-Hakam an Ibrahim an Anas qala ra'aytu Rasulullahi yufarriju baina rijlai al-Hasan wa yuqabbilu dhakrahu. Naga annabi yana buɗe yana ware tsakanin cinyoyin al-Hasan yana tsotsar azzakarinsa manzon Allah. Wannan aka faɗe ta, aka samu wani bagware a Kano ya ce su ma za su, ya ce menene wannan? Dan an faɗi wannan, ya ce wani abu ne, ya ce yaro in an wanke shi ina ne ba za ka tsotsa, amma kaga ya ce in an wanke shi, in an wanke shi, ya ce ina ne ba za ka tsotsa ba, hanjinsa ma sai ka tsotsa, saboda ba gidaje ne, bagware ne, bai da asali a addini, bai ma san waye annabi ba. Saboda haka mutane mu mai da hankali mu gane wai wannan annabin wace irin soyayya muke nuna masa. Ba fa zai yiwu ba fa muna kore wa annabi datti kuma muna tabbatar wa da annabi datti. Misali muna cewa mu masoyan manzon Allah ne, mutum zai zo wajen maulidi ya ce ai rigar annabi ma duk wanda ya ce ta yi datti in dai da izgili ya faɗa jininsa ya halatta, a daidai lokacin da kuma ya yadda da duk abin da yake cikin Bukhari, kuma a cikin Bukhari nan an tabbatar da cewa akan annabi akwai kwarkwata, har ma ana cire masa. Ka duba wannan wauta fa, ya yadda da cewa duk wanda ya ce rigar annabi ta yi datti, rigarsa ta yi datti, ya faɗe ta domin cutar da manzon Allah, jininsa ya halatta. Amma kuma a daidai lokacin da ya yadda kuma cewa duk abin da yake cikin Bukhari ya inganta, kuma a cikin Bukharin akwai magana cewa kan annabi yana ƙwarƙwata, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Ta yaya za mu haɗa wannan naƙida? Wanne ne ya fi cancanta da a ce kai musulmi masoyin manzon Allah ka kore manzon Allah? Batun cewa kwarkwata akan manzon Allah, me yake kawo kuma kwarkwatan nan? An riga an san me yake kawo ta, ƙazanta ne da datti yake kawo ta. Wai kuma akan annabi kuma ana cire, har ma mafi muni kuma ba a'a, a gidan wata mata ce ta almajirin su wacce ake kiranta uwa haram, wai nan annabi yake shiga, ittaka inda taflir asau, wal iyazu billah. To wannan duka walla'a ne jama'a, haskakawa nake a gane irin waɗannan munanan riwayoyi da ake ƙoƙarin jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ma shi kansa cikin Bukhari din, ko ma babu ma yuzkaru fil fakhzi a cikin kitabu salati, zaka ji abin da Bukhari ke cewa wayarwa an ibn Abbas wa Jarhadin wa Muhammad ibn Jahsh an nabiyyi, an rawaita daga Abdullah dan Abbas daga Jarhad, wanda Jarhad ɗin nan almajiri ne na wanda shi almajiri ne, zamu ce ya karɓa a wajen Imamu Ali, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-fakhzu aura, cewa cinya al'aura ce, mutum ya yaya cinya sai batta a buɗe, wannan al'aura ne. Wa qala Anas bin Malik, Bukhari ce shi kuma a daidai lokacin da Anas bin Malik yake cewa hasaran Nabi sallallahu alaihi wasallam fakhizi, ai annabi ya yayi ma cinya tashi. Su waɗancan suna cewa a'a, cinya yayi ta ma al'aura ne, ita kanta al'aura ne, don haka haramun ne a yayi ta. Yace a'a, annabi ya yayi, kaga babu laifi, babu haramci. Qala Abu Abdullahi, to Abu Abdullahi al-Bukhari kenan yake cewa wa hadisu Anas asnadu, hadisin Anas dan Malik yafi kyan isnadi, wa hadisu Jarhad ahwadu, ahwadu, ya ce hadisin Jarhad kuma amma shi yafi hattara, shi yafi kiyayewa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yafi kiyaye mutunci, hatta yukhraja min ikhtilafin, dan mu fita daga ikhtilafin su kawai mu yi wannan dabarar mu ce hadisin Anas yafi kyan isnadi. Kaga kenan kuma a ƙasa wanne kawo, sai ya ɗauko na Anas din ya kawo. Magana ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga me, ya shiga Khaibar, ya shiga lungunanta, har wai cinyar Anas tana taba cinyar manzon Allah, kuma Annabi yana kan dokinsa, yana kan dokinsa, yana haye kuma, amma cinyarsa tana gogar cinyar Anas. Wai Annabi ya yaye cinyarsa. Koma cikin Fathul Bari ka tambayi Ibn Hajar menene ma'anar wannan yayiwar, cewa mayafin amma ya ma yadda shi Sayyidina Rasulullah, amma yadda mayafin ma'ana an yi tsaraici, an yi tsirara. Wannan shine abin da su Bukharin suke faɗa. Afallahu anna wa anhum. Ta ya zamu bi su anan? Kai ka kawo hadisai guda biyu, ko kai isharar izuwa ɗaya, kuma wanda kai isharar izuwa gare shi ka ki kawo shi, shi yafi kyau, shi yafi inganci, yafi mutunta manzon Allah. Amma me yasa? Saboda akwai su Imamu Ali a can.
Akwai su Imam Ali, su suke faɗan nagarta da mutuncin manzon Allah, daman kuma annaba a wajen su ya ce a karɓa. Kana dawowa maganar Anas sai kaga ta saba da mutunci, ta saba da kyan ɗabi'a na manzon Allah. A ce manzon Allah wai ya yaye cinyarsa, a ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a riwayar su Marwanu ta magana hatta khiftu an tarubba, na magana saukan la yastawil qa'iduna minal mu'minina, cewa wai annabi ya ɗora cinyarsa akan cinyar wai sayyidina Zaid. Kana komawa riwaya da isnadi ingantacce da babu Banu Umayya a ciki, sai ka ji babu zancen wai annabi ya ɗauko cinya ya ɗora akan cinyar wani sahabinsa. Ana waje shehi ya ɗauko cinya sai ya ɗora akan cinyar almajirinsa. Ai wannan ba dai manzon Allah ba wallahi. Duk wanda zai je yayi ya je, amma mu irin waɗannan ba za mu sallama a ce manzon Allah ba, saboda Allah ya gaya mana wane ne annabi, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Allah fa ba zai tashe la annabi ba a cikin al'ummomi da suka gabata da cikin littattafai, kuma annabi ya zamto haka. Alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharramu alaihim al-kaba'is wa yadh'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. Wannan fa shine irin tallan da Allah ta'ala ya dinga yi da manzon Allah, ɗabi'un manzon Allah, nagartar manzon Allah a al'ummomin da suka gabata a littattafansu. Dan kuma yau haka kawai wasu su zo su dinga mana cushe domin su ɓata mana nagarta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa duk yanda mai ƙoƙari zai kai matuƙa wajen sai ya ɓata manzon Allah ba zai ɓatu ba, ba zai ɓatu ba. Amma tare da haka wajibinmu ne duk wani abu da aka shigo da shi wanda yake ɓata ne ga manzon Allah mu haskaka wa al'umma su gane iya daidan gwargwadon yadda muka fahimta. To ku duba wannan riwaya, ita ma tana daga cikin wacce take da alama da waccan, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaye cinyarsa. Da ana nuna wannan wata mu'amala ce da babu laifi, manzon Allah wal iyazu billahi yana yin ta. Sannan mu koma riwaya ta gaba, to ita ce kuma wacce take da alaƙoƙi na kai tsaye da wannan da ya kawo, wanda shi wanda muke wa raddin ya kawo ta, kuma muke jan hankalinsa da ire-irensa su kiyaya fa, kar ya zamto san su ga manzon Allah a baki ne kawai, kai ya ma zama, ya ma zama. Kuma wannan hadisin koda ya tabbata da yake nuna, yana nuna kamar yana nuna cewa ana neman albarkar fatar manzon Allah. To shin waɗanda yake kulle ƙofa da su, yake ƴan uwansa, yake ɗan uwansa Maulana Aminu Wa'izina, ya haɗa kai da ƴan maja, ƴan salafiya maƙiya manzon Allah, su sun yadda ma annabi yana da albarka? Su sun yadda akwai wani abu na annabi wanda za a nemi albarkarsa? Fi anin wahid ba sa tare da shi ko kaɗan akan albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a dinga gane irin wannan al'amar. Yanzu ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan abin da ka zo kake faɗa duniya ba za a yi ta haƙiƙi ba, kawai sai a zauna a shantake. Duk hadisin da za mu gaya wa al'umma shi wajibi ne a bi shi, a faifaye, a rege, a ga ya yake da annabi, ya yake da ɗabi'un manzon Allah, ya yake da mu'amalan manzon Allah, ya yake da karantarwar manzon Allah. Ba wai kawai shikenan dan Allah ya ara mutum dama ba, kawai shikenan da almajirai kawai akan teburi ya zo ya zauna akan kujera, duk abin da ya ga dama ya gaya musu, duk riwayar da ya ga dama ya karanta ya tabbatar. Kuma kana gani abin da zai nuna muku al'umma ƙarancin tunani da ƙarancin bahasi, ya ce kawai fa ai abin da ya nema ne annabi ya masa, kawai shi shikenan ya gama. Ya nema a wajen annabi, ina so in tsotsi fataka, kuma annabi ya masa, shikenan. Ba wani tunani, babu bin isnadi, babu bin kyan matani, a'a ba ruwansa kawai, a tunda shi ne ya nema kuma annabi ya masa. Bi dan uwa ka duba ka tabbatar tukunna ma wannan abin da ake so a raba wa annabi ya tabbata. Ba fa karamar magana ba ce a ce annabi a layi manzon Allah ya yi rigarsa wani ya dinga tsotsar ƙirjin annabi fa, ƙirji fa ya dinga tsotsar ƙirji. Ha ba da Allah, ya kamata a dinga shiga taitayi. Cinya ma al'aura ce, barantana ƙirji a dinga tsotsa, wanda wasu rayan suna nuna ba fa iya ma ƙirjin nan aka tsaya ba, za mu zo mu yi magana, aka tafi har su kuɓi har haba da Allah. Wanda kuma ko ba komai irin kiran da Maulana Amil Wa'izi ne yake yi, irin abin da su mustashriqai da Wasu daga cikin ba'alin Kiristoci suke yi na ƙoƙarin ɗauko irin waɗannan riwayoyi domin su muzanta addininmu, su muzanta annabinmu. Yau sai gashi mu da kanmu muke ɗauko su, muke daɓa wa kanmu wuƙa. Musulman su suke ɗauko su, ake yin sarar rishin ja. Satin can da ya gabata gabanin sallah muka mayar da gamsasshen bayani da raddi ga wancan da yake ta kafafa da cewa annabi ya yi fitsari a tsaye wani abu ne, menene dan annabi ya yi, har ma yana cewa a garin wanda mahaukata aka gaya maka yin fitsari a tsaye laifi ne. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lalle ba ilimi, sitira yau ba tunani. A baya bayan nan gashi yanzu littafi ne ma na gama rubuta shi insha Allah ta'ala, dab yake da a buga shi ya fito, Alwabil Safufi naqdi abadili kitabi alqaulin nasu, wanda Jale yayi akan tabbatar da cewa iyayen annabi wal iyaz billahi in wuta ne. Shi duk mai cutar da ƙwaya ɗaya ce, su dai kawai tunda an rawaita ya aka iya. Haba da Allah, a dinga sa hankali da ilimi, ana tantancewa, ana ragewa, musamman an baka damar haka, Qur'ani ya baka damar haka, hadisan manzon Allah sun baka damar ka sa hankali ka rage. To mu je riwaya ta gaba wacce nake son zantar da mu a cikin wannan darasi namu na yau mai albarka, shine batun wata riwaya da ta zo ta a lamba ta 21,172. Ta zo ta a cikin As-Sunan al-Kubra na Baihaqi, 21,172. Me wannan riwaya take cewa? Tana cewa an Anas, daga Anas, anna rajulan min ahli al-badiya, wani mutum daga cikin mazauna ƙauye, kana ismuhu Zahir ibn Hizam, ana kiransa Zahiru dan Hizam ko dan Haram. Qala wa kana annabi sallallahu alaihi wasallama yuhibbu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inji Anas ya ce annabi yana son wannan mutumi mai suna Zahir, mai suna Zahir dan Hizam ko Zahir dan Haram, wa kana damiman, kuma mummuna ne. Fa atahu annabi sallallahu alaihi wasallama yawman wa huwa yabi'u mata'ahu, sai annabi wata rana ya zo wajensa, shagonsa ko kasuwa, yana siyar da kayayyakinsa. Fahtabanahu min khalfihi wa huwa la yubsiru, wa huwa la yubsiru. Wai sai annabi ya rungume shi ta baya, wal iyaz billah. Annabi kawai sai ya rungumo shi ta baya. Da annabi ya rungumo shi faqala, sai shi kuma yake ce arsilni, kai sake ni, man kai waye wannan, sakanni nace. Faltafata, sai ya juyo, fa Arafa annabi ya sallallahu alaihi wasallam, sai gane annabi ne. Faja'ala la ya'lu ma alzaqa zaharahu bi sadrin nabi sallallahu alaihi wasallam hina Arafa. Wai da ya gano annabi ne sai ƙara damɓare, yake ta ƙara liƙe bayansa a ƙirjin annabi, yake ta ƙara goga bayansa. Haba da Allah jama'a, wace mu'amala ce wannan ake ƙoƙarin nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban al'umma, cikin al'umma manzon Allah sallallahu, ko a ɓoye annabi ya yi wannan? Wannan ɗabi'a ta munana. Fa'tabiru ya ulil absar. Ya kamata malamai matasa da yara da samari masu tasowa harkar ilimi da manyan da dattijan da shehinnai, wajibi ne a kula fa. Dole yau ba wani aiki da yake kanmu, wallahi tallahi billahi, illa mu dawo mu ceci ɗabi'ar manzon Allah, mu ceci karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma gashi sai wai ya dambara kirjinsa bayansa, afwan, a ƙirjin manzon Allah da ya gano annabi, yake ta gogawa, yake ta gogawa. Waje ala nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, shi kuma annabi yake cewa wai a tatsuniyar man yashtari abda, wa zai sai wannan bawa? Fa qala rasulullah, sai ce idan wallahi tajiduni kasirin, akwai zaka same ni a faɗa wanwar, ba zan yi wata tsada ba, zaka araha zan yi. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallama lakin indallahi lasta bikasid, sai dai kai din a wajen Allah ba mai araha bane. Au qala, ko ce shakka ce ta masu rawaita, lakin indallahi anta ghal, kai a wajen Allah mai tsada ne. Wannan ita ce riwayar da nake so mu ƙara duba a gare ta a cikin waɗannan riwaya da muke karantawa ta shida ke. A dube ta jama'a. Wai fa ya samu annabi, ya same shi, annabi ya rungumo shi ta baya. Da ya gano annabi ne yake ta ƙara goga Bayansa, gadon bayansa yake ƙara damɓarawa a ƙirjin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haba ƴan uwa musulmai, ku taya ni duban wannan riwaya, ku taya ni duban wannan riwaya. To da ke ba akan riwayoyin in ke so in dira wa'annan kai tsaye in ɗan ja numfashi ba, wannan duka ina muku arabi ne sari'i domin mu gane irin wa'annan riwayoyin. Shi isa na ta gangaro mu gane irin wa'annan jimlar wa'annan riwayoyi, ka haɗa su ka ga me suke ƙoƙarin nunawa. A ce wai wannan ita ce mu'amalar annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bakwai shine hadisin da ya zo a cikin sunan na Abu Dawud 5224, kagaro isnadi kan Abdurrahman bin Abi Laila. Abdurrahman bin Abi Laila daga Usaidu dan Hudayr, sai ce rajulin min al-ansar, an Usaid ibn Hudayr rajulin min al-ansar. In ka ce rajulin min al-ansar da kasra, to ya zamto badali ne na Usaid ɗin. Wane ne Usaidu ɗan Hudairu? Shine wani mutum daga Ansar. In kuma karanta shi da rufu aka ce rajulun min al-ansar, ai huwa khabari ne na mubtada'i da aka shafe shi, ake kaddara shi da huwa. Ai huwa rajulun min al-ansar, hi Usaidu ɗan Hudairu wani mutum ne cikin mutan Madina. Qala baina ma huwa yuhaddithu, yayin da huwa ɗinnan tana komawa kan shi Usaidu. Waye mai maganar yanzu kuma? Shine Abdurrahmanu dan Abi Laila. Wai da Usaidu yake zantar da mutane, wa kana fihi mizahun, yana da kakaci ko mizahu ko muzahu, yana da kakaci da zolaye zolaye. To ita kanta a zauna a yi kakaci din, a dinga zolaya, ana shewa, ana dariya, shi din wannan ya halatta? Manzon Allah ya karantar da wannan? To mu ma dai ajiye wannan a gefe mu ƙara gaba. Baina yudhikuhum, yana cikin irin wannan kakacin yana ba su dariya, faɗa anahu nabi sallallahu alaihi wasallam fi kasiratihi, sai annabi ya tsankwane shi a kuturinsa, a kwibinsa annabi ya sa ici, annabi ya tsikare shi bi'udin, da itace ko katako. Faqala asbirni, wai da to jama'a shine ka lura fa da wannan riwaya, da annabi din ya tsikare shi a kuturinsa da katakon ko da guntun itacen nan, akan zolaya annabi ya masa wannan, ko kuma a'a inkari annabi yake masa, dan me zaka zauna kana bada labarin da ake ta wasa da dariya ake ta kakaci? Idan inkari annabi yake masa, to kuma me ya kawo magana asbir ne? Dan annabi ya tsikare shi ce sai na rama, ba ni dama in rama ya rasulullah, ban yadda ba, ma'ana sai na rama. Wanda kuma hali yake nuna inkari annabi yake masa. Sai aka ce a'a wai sai ya rama, yace sai na rama. Fa kala yace istabir, to rama. Wai sai annabi ce rama. Qala inna alayka qamisan wa laysa alayka qamisun, aini da akwai riga a jikina, inna alayka qamisan, ko kai akwai riga a jikinka, wa laysa alayya qamisun, ni kuma babu riga a jikina. Lokacin da ka tsikare ni babu riga a jikina, a tuba nake, kai ko da riga yanzu a jikinka. Faraja annabi sallallahu alaihi wasallam an qamis, farafa annabi sallallahu alaihi wasallam an qamisihi, sai ku annabi ya dage rigarsa, sai annabi ya yaye masa. Fahtabanahu, aiko sai tab ya rungume annabi. Wa ja'ala yuqabbilu kashahu, to ga inda karatun yake, sai ya fara sumbar kashahu. Me kashahu jama'a? To mu fassara a sassauƙar fassara mu ce kuɓi, amma a koma cikin ma'ajim, wallahi tallahi za a ga ma'anar alkashu al'aura mugallaza ita ce alkashu. Ya dinga tsotsa yana sumbar kashuhu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ban mai sauraro mai neman gaskiya ya koma ya ga menene kashihun nan a ma'ajimin mu namu na addinin mu na musulunci, me aka rubuta, me ma'anar kashihu. Al'aura ce mugallaza, amma ana ce ai daga ƙirji ne zuwa kuibi iyanan, wai dinga tsotsa yana ta tsotsa. Duk da shi a ƙaryar wancan ya ce wai dinga sa kansa, sai ka ce wani rago dinga sa kansa yana ta goga kansa yana ta tsotsa. Shi haka ya kawo wancan. Duk da mun so ya ja riwayar mu ga a ina batun goga kan, ina aka ce yana ta goga kai, da sai mu gani da to bai ja bakin ba. Muna jiran ko wala Allah a gaba ya ja bakin, in kuma ya gane ya tuba to shikenan, falillahi alhamd, haka kuma dama ake buƙata.
To shikenan, fata danahu waja ala yuqabbilu kayfa qala inna ma aradtu hada ya rasulullahi. Da ya gama iya abin da zai yi a jikin annabi sai ce to daman wannan nake so, a daman wannan nake nufi, ai abin da nake so ni na riga na samu. Shikenan. To kaga yanzu wannan riwaya jama'a mu biyo ta, ku biyo ni kanta inda lokaci. Mu ga wai maganar iktisasi ɗin nan, annabi ya cire wa wani riga ya rama, wai to ta ina ma za ta tabbata? Ta ina ma wallahi mutum ko ba zurfin ilimi ba bincike in dai zai bi riwayan zai tabbatar da kawai tatsuniya ce ake yin ta. Yanzu dai gashi ana nuna cewa wannan ramuwa ko wannan hadisa ta faru da wa? Ta faru da Usaidu dan Hudhair. To ku biyo mu je mu tarar da wasu kissoshin mu ga wai da suwa da an ce ta faru da wancan, an ce ta faru da wancan, a'a da wancan ne. Su kansu kuma abin mamaki su kansu malaman hadisin za mu zo mu gani. Za mu zo mu gani su kansu malaman hadisin wannan yana kullawa, wannan yana tufkawa. Wannan yana cewa a'a an yi ta da Sawadu dan Gaziya ne, wannan yana cewa a'a ba da Sawadu dan Gaziya aka yi ba, da Sawadu dan Amr aka yi. Wannan kuma ya ce a'a shi ma Sawadu dan Gaziyan an yi da shi, shi ma Sawadu dan Amr din. Haka zaka ga muzabzabi. Da haka tuni Maulana Amirul Wa'izi na daman tuni ya gaya mana, ya ce fa ma kana wahayan kuzuhu wa turuk siwahu bal wara karmihi la tardahu laka madlab wa in zamzamal aswatu nahwaka zumratan laha zajalun fil qili aw hina taktubu wa namaka kadabun wa laklaka wa'izun bima qala ibn turkumani wa ashabu wa sahaha wasaqun wa da'afa jarihun wa ja'u bima takshahu aw kunta tarhabu fala tasiqan wa tarah bidhalika jumlatan falima ahum fil hani wa hasan mujarrab. To wannan ita ce riwaya ta bakwai a wannan sadadi kuma a wannan aradi wanda yake a magaggauci wanda yake kuma safsafi. To riwaya ta takwas ita ce riwayar da ta zo a cikin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, juz'i na 1 shafi na 327. A koma a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad za a ga yana cewa akbarana Alba'u bin Ahmar an Abi Rithmata, daga Abu Rithma qala qala li Rasulullahi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min ya Aba Rithmata, ya babar Rithma, udun minni, quratu zo kusa da in wannan tatsuniyar ta kaka mana ka ce ai wannan nema yayi, abin da ya nema ne annabi ya masa. To shike, to bara kuma kaga ita wannan biyo ni kaga ita kuma wannan, shin annabin ne ya nema ko kuma shi ne ya nema annabi ya masa, ko kuma yanzu annabi ne ya nema? In can ka fake da cewa ai nema yayi shi kuma annabi ba zai hana ba shi isa ya masa, to biyo ni kuma kaga wannan ta Abu Risma. Abu Risma ya ce annabi ya ce da ni kurato ni imsah zahari, ya ce matso kusa da ni, ƙara matsowa, shafa bayana. Fa da nautu, ya ce sai na matso, fa masahatu zaharahu, na dinga shafa bayan annabi. Summa wada'tu asabi'i alal khatami, sai na saka yatsuna akan hatamin annabi. Fagamastuha, sai na cakume shi ina girgizawa. Gashi ana zaune annabi ya ce zo. To kaga dan haka za ga mutum wai ya sa ƙato wai yana masa tusa. Kaga ƙato ya sa wai ya sa shi yana ta masa tusa wai aji. Wannan ya za a yi ta zanto ɗabi'ar manzon Allah? Ana zaune a majalisa da sahabban manzon Allah a daidai lokacin da duk duniya kallon annabi take yi, shiriya take karɓa da manzon Allah, duniya ce take yin delegate ta zo gaban manzon Allah ta faɗi ta gurfana. A daidai lokacin da za a ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da wani matso kusa da ni, zo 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 ƙurato ne, ce shafa min bayana, ya dinga shafa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haba jama'a, haba jama'a, wace soyayya muke nuna manzon Allah? Na san duk masoyin manzon Allah na haƙiƙa zai tofin alatsina da wannan riwayoyi. Kuma abin mamaki ka koma ka tambaya wai wa shi wannan Abu Risma din da ya ce an yi haka da shi waye? Tambayi malaman hadisin su gaya ma waye Abu Risma, a nan ka sha mamaki.
Nan ne zaka ji mamaki, waye Abu Risma ɗin? Abu Risman nan ma an san shi? Abu Risman nan ma tukunna akwai shi? Dan a yau a zo a tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi a titi cikin sahabbansa yana zaune, ya kurato da Abu Risma ya ce goga mun bayana, shafa mun bayana, ya shiga shashafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mummunar ɗabi'a ƙazamiya a dinga jingina manzon Allah a mutumin da na kira ne da babu shi. Ko ma ka tambaye su, za su ta maka yawo da hankali, za su ce ma shine Rifa'atu ɗan Yasribi, za su ce ma Yasribi ɗan Aufu ne, za su ce a'a Yasribi ɗan Rifa'atu ne, su ce ma a'a ba shi bane, Hayyanu ɗan Wahabu ne, su ce ma a'a ba shi bane, Habibu ɗan Hayyanu ne, za su ce ma a'a ba shi bane, Hashasu ne, za su ce ma ba shi bane, Umaratu ɗan Yasribi ne, za su ce ma ba shi bane, Qaisu ɗan Aufu ne, wasu za su ce ma ba shi bane, wasu za su ce ma Kashkashul Ambari shine Abu Risma ɗin, ba a ma san shi ba. Na kira ce da su kansu malaman hadisi bagauniya suke wajen nemo wane ne Abu Risma. A madadin kawai a ajiye wannan riwaya ta munana ta ƙazanta. Ɗabi'ar manzon Allah ya girmi haka, ya girmi manzon Allah ya ce da wani ƙato zo ka shafa min bayana. In can an ce wannan yayi ne domin ya nemi albarka, to shi kuma wannan fa, shi kuma wannan fa tana nan a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'd, juz'i na 1 shafi na 327. A koma za a ga wannan ƙazamiyar riwaya. Sannan kuma a kuma dawowa Mu'jamul Kabiri, za a ganta har yanzu ta kan Ilba'u ɗan Ahmar dan an Abi Zaidi. Waye Abi Zaidi? Dan Abu Aufa kenan. Kale ce ataitu Rasulullahi fa qala, yace naje wajen Annabi sai yace da ni udun famsah zahari, zo ka shafa bayana. Bayan ta Abu Risma, to ga ta wani shi ma Zaidu dan Abi Aufa, gashi shi ma udun famsah zahari, fadanautu famasahtu zahrahu wa wada'tu khataman nubuwati baina asbu'ai fa qultu wa ma khatamun nubuwati, nace menene hatimin annabtakan nan da ka jiyo a bayan annabi? Ilba'u ɗan Ahmad yake tambayar Abu Zaid. Kala sai ce sha'arun baina katifaihi, sha'arun baina katifai, ai wasu gashi ne a tsakankanin kafaɗin manzon Allah, wani gashi ne, kuma wasu ce ma ai kama wani kullutu ne, ai wani kwai ne, ai wani kaza. Zaka ka koma ka ji wannan kenan jama'a a gurguje. Sannan idan kuma muka kuma dawowa cikin Ibn Majah hadisi na 3578, za mu ga ya gara riwaya zuwa kan Mu'awiyatu ɗan Qurra daga babansa Qurratu kenan. Kale ce ataitu Rasulullahi fi rahadin min Muzaina, na zo wajen manzon Allah cikin tawagar muta kabilar Muzaina, fa baya'atuhu ne wa annabi mubaya'a, wa inna qamisahu la mutlaqun, wuyar riga annabi abu ɗaya ke. Yace thumma adkaltu yadayya fi jaybi, kawai sai na saka hannuna a wuyar rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa masastul khatam, a wuyar rigar annabi domin na taɓo wannan hatimin na annabtaka. Yanzu ya zo wajen manzon Allah kuma yanzu ya daɗe hannunsa a cikin rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haba haba haba. To jama'a, jama'a masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu duba wa'annan riwayoyi. Yanzu shi wannan a matsayinsa wai halifa ne guda, halifa ne guda, amma duba yanda muka sa shi a wannan akwashin muna damawa. Kuma wannan ɗan bijirarwa ce wacce take sassauƙa domin a gane irin wannan ƙazantar. A haka ne ya ƙulla yayi sharri cewa wani ne yake zagin manzon Allah, wanda ya tabbatar da wani nan shine masoyin manzon Allah lamba ɗaya. Ya sani shi da shi in aka auna su akan sikelin ƙaunar manzon Allah kama akwai ne da babu. Haihata ma baina thara wa surayyani. Wa hal yafil ma'u fi sullatin, ai ruwa ba sa'an kwando bane. Wa aina Muawiyatu min Ali, ina Ali ina Muawiya, ina gani. Shi ya riga sani, amma sai ga su da su har yau ake kulla akan cewa Sheikh Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe a daidai lokacin da yake karanto irin kazamar riwayoyin da shi kuma shehin yake likitanci akan su, wanda duk duniya ya kamata kullum ina maimaita in nayi karatu, wallahi tallahi billahi duk musulmai na kirki in sun san abin da Sheikh Malam Abdul Jabbar yake, wallahi za su dafa masa. Kana kwance kana gararan baka sai abu mujalladi 100 a yi ne ɗaya dan a tantance wata riwaya ƙazamiya da aka nasabta manzon Allah.
A gano cewa ma shin an yi ma wannan abun tukunna. A lokaci ɗaya a zo a ma amanta abu kaza da aka yi annabi bai ma tabbata ba. Maimakon duniya, alhamdulillah, alhamdulillah, mafi yawanci, mafi yawanci, alhamdulillah, ta kowace firka an samu al'umma sun yi mubaya'a, sun miƙa, sun dafa, sun sa manzon Allah a gaba, sun nuna annabi ya fi musu komai, alhamdulillah. Amma duk da haka sai aka sami bil asafi shadid wasu 'yan jiki da nesa wanda ba abin da suke yi sai yarfe, sai kuce, sai ƙarya, sai sharri. Amma a ilmance babu ɗan da zai fito, babu, sai dai ƙarya da sharri. Amma a ilmance babu, a ilmance babu, sai dai ƙulla sharrace sharrace kamar yadda yanzu aka yi masa. Wannan shine ai bara a tunzura al'umma a ce ya zagi manzon Allah. Kai dan uwa, tsaya ka ba a hankali ka ga wai me zagin annabi. Korewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'annan kazaman sai ya zama shine zagi ga manzon Allah. An ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wata mata ta so, ya Rasulullahi, ina da buƙata da kai. Annabi ya ce mata nemi lungun da ya miki, ina zuwa. Aka ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ya biya mata buƙata. To wannan buƙatar wacce ce ita? Wacce buƙata ce ta zo da ita har annabi ya ce jikilin? Rashin gane wannan shi yasa ya zamto ƙarya ne. Ba ai duk wani tawili da zaka zo kai, a ai wani uzurinta ne. To me ya uzurin? Faɗi. Akwai ɗan da ya isa ya faɗi wannan uzurin? Wannan dole za ta sa shakka, tunda kwa za ta sa shakka ƙarya aka yi wa manzon Allah ba Muhammadu Rasulullahi ba. Tun daga Bukhari ya kawo wata riwaya, in waccan Muslim ya kata, Bukhari ya kawo ansaru guda biyu sahabban manzon Allah suka taho suka ga annabi yana rakiyar mace, sai suka ɗan ja baya, ma'ana suna musa annabi kuma da mace. Sai annabi ya ce ala risli kuma ala ku dakata, ku dakata, innaha Safiyatu, mata ta ce Safiyatu. Wannan fa sahabban annabi yawa. To kuma ya yau mu ƴan karnoni ba adadi kawai ka zo ka ba mu hadisi ka ce ai ya inganta a Muslim, wata mata ta zo ta ce wa annabi ina da buƙata da kai, ya ce je ki duba kwararan da ya miki ko lungun da ya miki a garin Madina, gani nan tafa ina zuwa. Kuma aka ce annabi ya ce. Wannan ne irin abu ne, wannan ba ƙarya ba ne. In har annabi zai gaya wa sahabbansa wanda suke tare da shi ya ce ku tsaya, wanda a nan wasu malamai sun ce wallahi inda sun tafi da wannan shakkar suna ganin cewa imaninsu ya riga ya taɓu. In suka tafi a wannan da annabi ya ba su sun tafi haka da imaninsu ya taɓu. Amma sai annabi ya ce ku dakata, wance ce. Kuma kawai ka gaya mana ka ce mana wata mace, wani ce a ka ga ta riwaya ta ce fi aqli ha shay'un, ai ta taɓu. To nan duk ku kuka sani ta taɓu ba taɓaɓɓiya bace, mu a wajen mu ƙarya ne. Ba wata ƴa da ta zo wajen annabi ya ce je ki kwararo, babu ita, babu ita, babu, wallahi tallahi ƙarya ne, ƙarya aka wa annabi. Ba wa in rawaha miliyon muslim fa innaha kadhibun muktalaqun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya ce da aka yi wa manzon Allah. To saboda haka mu ƙara gaba jama'a, wannan abin da suke dan nuna manzon Allah yanzu, wannan abin da yake faɗa yanzu, wannan ladabi ne ko wannan mutunci ne a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wallahi ba mutuncin manzon Allah ba ne, ba mutuncin manzon Allah ba ne wani kawai ya ce ya Rasulullah ina so in tsotsi fata ka, annabi ya yayi masa. Wallahi ba mutuncin manzon Allah ba ne. In albarka yake so akwai ta hanyoyi da yawa. Annabi in ya bashi, kai in annabi ya kalle shi ma albarkar ba ta samu ba ne ne? Kallon shi ma annabi yayi albarkar ta samu. Hannu in annabi ya bashi suka yi musafaha da manzon Allah, albarka ta samu. Annabi ya sa hannunsa mai albarka ya shafa kansa ko ya shafa fuskarsa, albarka ta samu. Amma ba ya ce kawai annabi ya yayi tufarsa ba, kawai wani ya shiga sha'aninsa. Wannan ba ɗabi'a bace ta manzon Allah, wannan ba nagarta bace ta manzon Allah. Ko kai da kake wannan da gingirgin, ba wanda zai tare ka ya ce to kai barantana ma kai ɗin mi. Wannan dai kawai dai ala sabilil misali ne, dan an ce bil amsalati tattadihul umur. Kai zaka daga rigar wani ya sumbata ne? Ba ma zancen sumbata ba, ka ɗaga rigar ka ma yanzu a bola ka fito daga nan gidan kabar a bakin nan gwadaban waki da suna dagwalo na nan kusa da gidan sarki, a ce ka tsugunna ka yi fitsari ka yaya tufarka, ba za ka iya ba. Saboda sunanka khalifa, sunanka babba, sunanka mai rawani, sunanka lamba ta ɗaya, wai ko ba haka ba? Ta kuma sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don kun mayar da annabi arha, komai a jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan riwaya, babu tunanin ya za a tantance. To wannan zamanin da muke ciki asari ne na tajdidi. Mujaddidin wannan zamani a Dr. Amir Al-Wa'izi ne ya girgiza wannan zamani, duk duniya ta amsa.
Dole a rege ƙarerakin da aka cusa ta a cikin addinin musulunci. Wannan zamani ne na tahariri. Duk wanda ba zai karatu da regiya ba to ya haƙura. Duk wanda ba zai karatu da tantancewa da tahqiqi ba to ya haƙura. Duk wanda tatsuniya zai je dinga yi a mumbarai ya haƙura, ba zamaninsa ba ne, amma ya ce zai yi, to akwai zaratan da dole za su daka shi da hujjoji gamsassu wanda duniya kuma sai sun amsa musu. Wannan shine gaskiyar al'amari. Hakanan kuma misali, kai ka taɓa ji an rawaci wani babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sani ya ce zai nemi albarka da wai bara ya zo annabi buɗe min riga in shafa ka, bara in shafa ka, ko so in ki in tsotsi fatar ka ya rasulullahi? Wannan kenan. Sannan jama'a, kamar yadda na faɗa, idan aka dawo cikin wannan kissa da ake ta magana ta kisasi cewa annabi ya ɗaga rigarsa, kamar yadda na karanta ta yanzu Abu Dawud 5224, cewa aka yi rajulun min al-ansari ne wanda shine Usaid bin Hudayr. In ka koma cikin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad juz'i na 3 shafi na 516, zaka ga da Sawadu ɗan Gaziya ne. In ka koma cikin Asadul Gaba juz'i na 2 shafi na 590, tarjama ta 2333 ta Asadul Gaba ta Ibn al-Asir, ita ma dai zaka tarar da ya tabbatar da cewa Sawadu ɗan Gaziya da shi aka yi wancan iktisasin ko kaudin. Amma idan ka dawo cikin al-Isti'abu fi ma'rifatul ashabi na nan kuma zaka tarar da ita wannan kisa ya tabbatar da ita cewa an yi ta ne da Sawadu ɗan Amru ba Sawadu ɗan Gaziya ba. Koma cikin tarjama ta 1107 ka koma ka tarar, zaka tarar da akasin abinda Ibn al-Asir ya tabbatar. Na ga an ce faɗa ana hun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya soke shi ne da tamka a cikinsa, kuma fakadashahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaye shi ko ya ɗaye masa fata da annabi ya tsoka yayi wannan. Kuma koma za ga wata ɗabi'a yayi da bata dace ba, annabi ya masa wannan, haka aka ce. Sai kwa da annabi ya masa wannan ya ce to sai na rama ya rasulullahi. Idan ka koma cikin Musannaf na Abdul Razzaq riwaya ta 18,038, zaga a laqiya rajulan muktabiban bi sufara, annabi haɗuwa yayi da wani mutum wanda yayi, kaga can Usaidu, nan Sawadu ɗan Amru, can Sawadu ɗan Gaziya, yanzu kuma a laqiya rajulan muktadiban bi sufara, wanda ya lalle da ɗurawa, ruwan ɗurawa kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsankwane shi, wata ta ce bi udin, wata ce bi qidihin, wata ce bi jarida. Idrabi a kalmomin. Wa qala alam an haka an haza, annabi ce ban hana ka wannan ba. To anan ne fa sai manzon Allah ya tsankwane shi, ya tsikare shi da wannan itacen. Fa athara fi badnihi wa ma admaha. Sai aka ce annabi ya fito, ya masa rauni, amma jini bai fito ba, sai da ya masa tabo ba jini. Shine cewa annabi bai yadda ba, rama zan yi. Annabi ya ce rama, shine wai annabi wai ya ɗage rigarsa ya shiga wannan sha'ani. To don haka jama'a, wannan riwayoyi ne wanda suke ba su tabbata ba, riwayoyi ne wanda suke ƙazamai. Wannan karatu na farko kenan. To inda da karatu na biyu muka koma kan isnadin kuma anan za a tabbatar da duk wannan ƙarerake ne aka yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba wai da ka kawai muke korewa ba, a'a, da akwai dalilai wanda kuma zan zo a ƙarshe da su zan rufe. Idan muka dawo cikin Jami'ul Masanid was Sunan, wanda aka ce Alhadi li Aqwamis Sunan na Isma'ilu dan Umar dan Kasiru, ga abin da ya zo a lamba ta 1600 da ta 10,000 afwan da 638, an Abdul Jabbar bin Wa'il an abihi, daga Abdul Jabbar daga Wa'ilu, Wa'ilu daga babansa shine Hujr dan Sa'ad, yace laqad kuntu usafihu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Yace na kasance ina yin musafaha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya musu jaldi, a wata riwayar kuma au ya musu jildi jildahu fa ata'arrafuhu fi yadayya ba'da thalathatin adyaba rihan min almiski. Yace in kan yi hannu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma fata ta ta gogi fata shi, misali mu yi gogayya da manzon Allah, hannunsa ya gogi jikina, sai ya zamto an yi tsawon kwana 3 ina jin ƙanshin wannan na manzon Allah, ina jin ƙanshin jikin manzon Allah, musafahar da muka yi da manzon Allah. Kaga wannan tana nuna ma ita ce tacacciyar hanya da suke neman albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musafaha da manzon Allah, fata ta taba fata, an samu albarkar manzon Allah. Ana cikin wani sha'ani, hannu ya taba hannu, fata da fata, an samu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya gaya ma wanda hannunsa ya taba hannun manzon Allah bai samu albarkar nan ba, dole sai an ce annabi ya kwaye ya tsotsi manzon Allah, wal iyazu billah. Baranta na hawa nan gwaran zo dinga a kirjinsa, ya dinga tsotsar kirjinsa da kwiɓinsa, yana ta goga kansa. Annabi ne abin da ya nema annabi ya masa, wal iyazu billah. Da ufa da ufa tur Allah wadai, Allah ka kiyaye mu. To duk ga wata riwaya, duk da akwai cin burki a kanta, amma mu kalle ta da kyau jama'a, mu ga mu haɗa ta da waɗannan riwayoyi da wannan yake ƙoƙarin tabbatarwa. Mu duba misali riwaya ta farko ta Ummu Asim, matar Utuba ɗan Farqadu, tace kunna na taɗayyabu wa najhadu li Utubata bin Farqad anna bulughahu fama nablughuhu wa rubbama lam yamusa Utubatu tiban. Take cewa mun kasance muna yin ado, mu sa turare, mai kai matuƙa, mu ƙoƙari sai mun kai ƙanshin mu sai ya kai na Utuba mai gidan mu kenan, wanda wa rubbama so tari shi ko turaren nan ma baya shafawa, amma sai mu je na ta ƙanshi, mu ta ƙoƙarin amfani da nau'o'in turare dan mu ji ƙanshin mu ya buge nashi, amma ba zai yiwu ba. Fa qulna lahu, sai muka ce da shi, me ya faru ƙanshin ka yafi namu? Fa qala, sai ce akadani al-busru ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ataitu fatafala fi kaffihi thumma masaha jildi fa kuntu min adyabin nasi rihan. Yake cewa wata rana ƙuraje sun fito min a jikina, sun mun tabbara tabbara, sai na tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na kai kuka, sai annabi yayi tofi a hannayensa masu albarka sai ya shafa min a jikina. Wannan ce ta sa kuke jin wannan ƙanshi. Duk da misali koda da akwai waƙafa, akwai cin burki tare da wannan riwaya, amma ba ta fi kyau ba, ba ta fi mutunta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ga ta Ɗabarani ya rawaice ta a wajen waje uku tare da mabambantan lafuza. Na farko shine 329 zuwa sama, take cewa kunna inda Utuba nuswatan na tadayyabu, mu matan Utuba, wadda riwayar gaba Ɗabaranin ta zo da cewa mu uku ne, inji ita Ummu Asim tana faɗa, na tadayyabu wa nakhruju wa huwa atyabu narihan ma zidu ala an yaddahina. Amma duk in mun sa turaren nan mun fito, duk yanda muka yi sai muga cewa nashi turaren ya fi namu ƙanshi da tashi, kuma shi fa ba wani abu yake ba, bai fice ɗan shafa mai ba. Fa qulna lahu, sai muka ce da shi, ma hazihi rih, wannan ƙanshin fa? Qala, ce akazani shara, shara da albusur da abu ɗaya ne, ala adi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa shakautu zalika ilaihi, na kai kuka jan manzon Allah ga abin da ke damuna, fa amarani an albisa alayya thawbi, fa amarani an albisa alayya thawbi, annabi ya ce to daura rigarka, daura rigarka. Sai Ɗabarani yake fassara mana me ake nufi da daura rigarka, ai ya'ani ga yugaddi farjahu, ma'ana ya rufe al'aurarsa. Summa tafala fi yadihi, summa masaha biha zahari wa badani. Sannan sai manzon Allah ya tofi a hannunsa, sai ya shafa bayana kuma ya shafa min cikina. Ga shi riwaya tana nuna yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daure sa tufafi, daure cikinka, Ɗauke ɗaura al'aurarka.